Malamin mata mu ƙaurace shi. Malamin mata yana da illa kenan, zuwanmu baya da amfani. Jama'a mu koma ga Allah rabba. ‘Yan zubu za su nisanta mu ga Allah, ‘yan uwa mu ji tsoron Allah.
Iye? Ita ce fara?
Ita ce malam. Domin ku har hotunan ta na gani a wayarsa.
A kanta yake so yi miki wulakanci?
Sosai, dan ma ya shirya yin wulakancin, shi yasa ni ma na ga abun ba zan iya bari a jima ba. Ni ma na shirya ɗaukan mataki da wuri.
A kanta yake so ya hana kiki bacci?
Faɗi ka ƙara faɗa malam. Ya fifita ta fiye da ni da nake cikin gidansa.
Leƙa mun ki gani, yanzu haka suna nan suna waya, zance suke shi da ita, ya mata yan murya. Waye wannan?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, malam ita ce.
Ta yi lagwai, ta yi lagwai, ta yi lagwai gwai. Kina ji na?
Ina jin ka malam.
Yanzu me kike so a yi mata? Kina so mu haukata ta ne, mu cilla ta birnin Sin, daga birnin Sin kuma ta tafi bangon duniya, daga bangon duniya kuma a ce ta tafi haihatan haihatan ita da duniya. Mai kike so a yi mata?
Malam bana so ai mata abin da zan zama ni ce sanadinta, saboda kar haƙƙi ya min yawa.
Haki?
Eh.
Haki?
Eh.
Ta yi lagwai, ta yi lagwai, ta yi lagwai gwai. Kina ji na?
Ina jin ka malam.
Bari in gaya miki wani abu guda ɗaya. Ki cire tsoro. Kamar yadda ita bata tausaya miki ba, kina zaune da mijinki, bata tausaya rayuwar da kuka yi ba, bata san rayuwar da kuka yi ke da shi ba, talaucin da kika sha ba, bata san haƙurin da ta sha ba, rana tsaka ta tsallako. Ba wani abu ba ne yasa ake gudun kishiya. Kika ga muna hana idan mu bacci akan duk abin da mutum izo da shi, mu iya ƙoƙarin mu da yin Allah da yardar Allah sai mun kai gaci. Ba wani abu ba ne isa. Mutum ne ya riga ya zama abin da ya zama.
Malamin
Tun da kika ga mutum ya mutu, ba fa dawowa zai ba. Hikimar Allah, a ɗaure nan, a ɗaure nan, a toshe nan, a toshe nan, a toshe nan.
Malamin mata.
To ki ji tsoron mutum, mutum ba kyau. Kuma ki ji tsoron mutum biyu.
Malamin mata.
Wa'annan mutanen ki kiyaye su. In aka ce miki wannan mai jin tsoron Allah ne, to ki ji tsoronsa. Kina taɓa shi, Allah sai yi fushi da ki. In kuma aka ce miki wannan annamimi ne, annamimi ne, baya jin tsoron Allah, sai dai ɗebi zancen wannan ikai can ikai na wannan, shi ma ki ji tsoronsa, komai zai iya aikatawa. Hajiya!
Na'am malam.
Hajiya!
Na'am malam.
Allah ya fitar da a'i daga rogo.
Mun dai malam.
Hajiya!
Na'am malam.
Allah ya fitar da a'i daga ina?
Rogo malam.
Malamin mata.
Me kike gani a bayana?
Mata. Malamin mata.
Ai malam, abin da na gani kullun sabo nake gani.
Nan me kika gani?
Wannan malam kamar kada ne ko? Kada ne ai malam.
Hajiya, aikin da zan yi, bakin aiki zan yi.
Don farate.
Bakar rana wadda ba a sa mata rana shi zan yi miki. Hajiya, akwai yadda za a samu rago a wajen ku?
Malam. Ai ko sa ne malam sai in bayar.
Yawwa. Kuma wannan rago ku za ku yi amfani da shi a gidanku, kuna da mai fiɗa?
Malam ko babu ai kai zaka bayar, za ka ka maka ka fede malam.
Ni zan feɗe kenan.
Eh, sai a kawo a fede.
To muna neman zuciyar ragon, sannan muna neman hantar rago. Shi wannan ragon za mu ɗauki kan ragon, za mu fafare haƙoransa nan, za mu fafare haƙoran ragon nan. In muka fafare ragon, sai mu zo mu zuba layu a cikin ragon, sai mu ɗinke, sai mu tafi makabarta inda aka ce an yi mutuwa ta tsoho yau, ɗanyar gawa kuma ta tsoho wadda aka binne yau, ɗanyar gawa muke so, ɗanyar gawa. Sai mu je mu haɗa da kan gawar tsoho ɗanya da kan ragon nan, an haɗa gaba.
Yaudara ce.
Ba zai ƙara santa ba.
Ha? Haba hajiya.
Malamin mata, malamin mata, malamin mata, mun gan shi malamin mata. Malamin mata, ai shi ne malamin mata.
Assalamu alaikum. Zaliha. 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 Zaliha.
Sannu da zuwa.
Ai, ke zan yi san da zuwa. Ke kika shigo gidan yanzu. Daga ina kike?
Na je maƙota ne barkar haihuwa.
Kuma waye ya baki izini?
Dama ina da niyyar idan ka dawo zan gaya maka.
Kina sanar da cewar duk matar auren da ta fita daga cikin gidanta na sunna ba tare da izinin mijinta ba, mala'ikun rahama suna tsine mata albarka har sai ta dawo gidan?
Dama ina da niyya idan ka dawo zan gaya maka.
Me yasa ba za ki iya bari har sai na dawo ba ki zo ki tambayi ni in yi so ni in baki izinin fita? To yanzu shikenan. Da kika fita sai kika mutu kafin ki dawo. Wane irin tarba kike tunanin za a yi miki ranar alkiyama?
Ka yi haƙuri.
Ban san kin fita ba, ban kuma baki izinin fita ba. Amma yana so ki sani, rana dubu ta ɓarawo, ɗaya ta mai kaya ce. Wannan wani irin hayaki kika zo kina min ne?
Turaren wuta ne.
Ƙarya kike yi. Wannan hayaƙin bai yi kama da turaren wuta ba. Turaren wuta ƙamshi yake yi, wannan kuwa maƙaƙi yake yi. Kuma duk tun yaushe baki tashi turaren wuta ba sai tsakar dare.
To ina tunanin turaren wutan expire ne shi yasa ya daina ƙanshi.
Anya Zaliha ba wani tsubbace tsubbacen kike min ba kuwa?
Kar ka zarge ni da irin wannan mummunan abun domin ba yau muke zaune da kai ba. A'a. Ina za ka?
Zan koma wani ɗakin ne in je in kwanta.
Ba zan kwana a nan ɗakin ba dan ba za ki kashe ni da wannan hayakin ba.
Ka yi haƙuri, yanzun nan zan kashe.
Za ki matsa daga gabana ko sai na bige ki. Dala ba ni guri.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, haƙana bai cimma ruwa ba. Kai.
Wa ai na gaya musu mu ba wanda muka sani sai Yahaya Bello a Doza, a Doza Bello.
Yawwa. Yawwa. Aha.
To tun daga kan gidan ɗaya har gidan tara duk shi muke gani.
To tawo abin da na riƙe mun shi. To yanzu abin da za a yi, wata a cikin ku sai ta riƙe, na je ne muku iso. To, to.
In kun gama ɓare-ɓaren ku tas, haba da Allah.
Malamin mata,
Matashi na matasa shi muka sani, ba mu san zancen kowa ba. Wace magana kuke? Sun zo nan zuwan su 13. Lallai sai na duba musu na ga yaya al'amarin yake. Na ce musu ba wata magana, maganar kawai wanda ake Yahaya Bello a Doza. Maganar kawai wanda ake Yahaya Bello a Doza. Kwarai kuwa. To wanda ya san mutuncin al'umma matasa ike yi wa, kuma suwaye ginshikin rayuwa matasa.
malamin mata,
Ka ce
Allah ya taimaki aikin malam. Allah ya taimaki aikin malam. Baƙinka ne suka ƙaraso.
baƙi na ai da yawa wa'anne
Masu maganar rago su ne suka zo.
an kawo ragon
A turƙeƙe kuwa.
tsakaninka da wa?
Da Allah.
Babba ne?
malamin mata,
Ai wannan ba sa ba zai kai 200.
Ce ne su shigo.
An gama. Allah kyauta aikin malam.
malamin mata,
Kai!
malamin mata, malamin mata, malamin mata, gan shi malamin mata, malamin mata, ai shi ne malamin mata.
Ai shi kenan.
Komai zai yi sai dai yi wa mata. Babu maza a aikinsa malamin mata.
Wa alaikum salam. A hajiya.
Malam na zauna kuwa?
A'a ba komai, ku zauna, ku zauna.
Ka san abin ne ba sabo gare su ba.
Shikenan malam.
A'a ba komai. Hajiya sannunmu.
Yawwa malam, sannu malam. Sannu malam, barka da ƙoƙari malam. Ai malam, aiki yayi kyau malam, tun kafin wannan ranar da ka saka mana muke ganin falalar abin. Abu yayi kyau, shi yasa na ce ni ma wannan rana sai na faranta maka da tiƙeƙen rago malam.
Ba komai, ba komai.
Malamin
Yarinya, ya bayanin hayaki?
Malam. A'a malam, ai hayaƙi kat ne.
To,
Tun da na tafi na je ne hayaƙi malam, komai ya canza.
to.
Zaman lafiya ba ma ya mace ba yanzu hatta uwarsa baya ganinta a matsayin uwa saboda mace ce ita. Yanzu ni ɗin nan dai ni kaɗai ce. Malam yanzu tun da ne wannan aikin ko a baya ma da na zauna da shi ban ji daɗi ba kamar wannan turaren da ka ban na je nai.
In gaishe ki yarinya. Me ya sunan ma kika ce?
Zaliha.
Zaliha.
malamin mata,
To, Zalihatu, wannan rago da kuka kawo za ku ga aikin da zan yi.
Malam.
Kuma a gaban ku, a gaban kowa ku gani, ba don komai ba domin me amana ai ɗaya ce.
Malam ai ko ba mu gani ba duk ɗaya ne.
A'a, ku gani ɗin.
Don farate,
Me zan da shi? Talaka ne ni?
don farate.
Allah ne ya ba mu. Ha? Ke bari in gaya miki, talaka shi yake ganin girman tsire. A ba wani abu, me a ciki? Ai kar ku damu. Ba komai, a ba komai. Yaron malam, je ka ka arataye min shi yanzu zan zo.
Na Allah kyauta aikin. To an gama.
Eh.
Ai malam ba sai mun gani ba.
An gama.
Ai ba ai malam mun yadda ba sai mun.
Yawwa.
A ba komai. A ba komai.
Malam godiya muke malam.
A ku gode wa Allah.
Ina jin ka. To idan ba a san ko suwaye ba, aljanu ne? Ni fa ba na gane me kake gaya mu. A zo a yayyaga mana fastocin, a ƙona mana bana, a watsa wa banoninmu da fastocinmu kwata. Ka dinga faɗa min wannan magana banza da tawafin.
Wallahi wannan gwamnati ce ta sa a yi wannan abu. Wannan irin ƙiyayya ake nuna mana a garin nan ne. Ba dama mu nemi wata kujera. Dan ba mu da ƙarfin da gwamnati za ta ba mu ma'aikata a tsare mana ofis ɗinmu don muna 'yan adawa. Wallahi ba za mu yarda ba. Wallahi ko suna ƙi ko suna so wannan karan sai mun yi nasara. Na? Su yaran da suka zo baka shaida su ba, sun zo da daddare ba za ka kai ya za ku ce ku shaida su ba. Wannan irin ba kwanan. Wannan irin ba kwanan. Eh? Wannan ai iskanci ne. Ofis ɗin dan dabbobi kuka yi shi? Eh? Dan dabbobi muka yi shi?
Inna lillahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Mai gida. Kaga abin da nake gaya maka kenan. Yanzu wannan tashin hankalin me amfanin shi? Ka ɗaura wa kanka fitina, ka saba kanka muguwar buri a cikin zuciyarka. Gashi yanzu nan ba mamaki wani ciwo ya zo ya kama ka, au hawan jini ko ciwon zuciya. Sannu don Allah don Annabi mai gida, idan har za ka bi shawarata, ka taimaka ka janye wannan takara da kake maburi don Allah don
Dala rufa mun baki. Ke kin san neman mulki kuwa? Eh? Me baki sani ba game da mulki? Da ke aka yi mulkin nan fa? Lokacin da nake kan iko nake kan mulki. Da abin da matar shugaban ƙasa take da ke ake tafiya. Yanzu dube ki, dube da kika dawo. Ki san yaƙin da nake yi? Akan mulki me mutum ba zai yi ba? Me zan yi in ba mulki ba? Kakki na gaya miki kakki ƙara ki daina samun baki a wannan maganar siyasa ta. Na gaya miki tun kwanaki na daɗa gaya miki.
Ba haka ba ne. Shawara ne ke baka a matsayina na matarka. Kaga irin ta ko? Yanzu idan wani lalura ya faɗa kanka, duk wasu magoya bayan ka da suke zuga ka, ka je ka faɗa cikin halaka, ka je ka yi shirka, ka yi wannan guduwa za su yi su baka, su bani cikin damuwa da ni da iyalaina. Ba da amfani irin wannan abun. Don Allah don Annabi ka yi tawakkali ga Allah. Yau idan ya baka ka amsa, idan bai baka ba me yiwuwa kila ba alheri ba ne a tattare da mu, yana iya zama maka wani bala'i. Ina amfanin shi?
Kamarin mu ɗaya da ke? Eh, kamarin mu ɗaya da ke? In ban yi mulki ba me zan yi? So kike in koma kasuwa ina dako ko ina kasuwanci? Me zan yi da wani kasuwanci ko wani dako?
Ko me za ka yi idan akan hakkinka ne, Allah zai taimake ka. Amma idan har muddin za ka tilasta zuciyarka ka aikata saɓo, Allah ya dinga azabtar da zuciyarka kenan. Ka sa Allah a rayuwarka, ka kasance mai imani a rayuwarka da idan ya baka falillahi alhamdu, idan bai baka ba ka gode masa. Mai gida, don Allah don Annabi ka bi shawara ta domin mu samu zaman lafiya, domin zuciyarka ta kwanta. Kar ka zo ka faɗa cikin wani mummunan ciwon da ba za mu iya maganta shi ba. Allah ya wuce zuciyarka. Bari in je in kawo maka ruwa domin hankalinka ya kwanta.
Ka min teku ba ruwa ba. Allah ya isa.
Yakwa.
Mata, malamin mata, malamin mata.
Kuna ina hajiya?
Ga mu malam.
Bismillah, ku zo ku gani, ku saka duka niyya.
Malamin mata.
Hajiya, a cikin kuwa ce za ta lahi jinin nan?
Malamin mata.
Eh?
Malam, aiki yayi.
Malamin mata, malamin mata, malamin mata, gan shi malamin mata, malamin mata, ai shi ne malamin mata. Komai zai yi sai dai yi wa mata. Babu maza a aikinsa malamin mata. Malamin mata, malamin mata, malamin mata, gan shi malamin mata. Malamin mata, ai shi ne malamin mata. Komai zai yi sai dai yi wa mata. Babu maza a aikinsa malamin mata. Malamin mata, malamin mata, malamin mata, malamin mata. Kai ne malamin mata.
Me kuke jira ne? A'a. Ba na son zance.
Malamin mata. Ga wasu sun ce aikinsa kamar yanka na wuƙa. Don farace, don farace, malamin mata. Yaudara ce, yaudara ce. Malamin mata.
Yaya?
A'a, ai gashi na an fara.
Kun juya shi?
Malamin mata,
A nan ba mu juya bayan ba dai, yanzu cikin ne abin nan.
Ku juya min bayansa.
gan shi malamin mata.
Ku ɗauke shi ku juya. Ku juya min shi.
Malamin mata, ai shi ne malamin mata.
Yakwa, yakwa.
Malamin mata, malamin mata, malamin mata, gan shi malamin mata. Malamin mata, ai shi ne malamin mata. Komai zai yi sai dai yi wa mata. Babu maza a aikinsa malamin mata. Malamin mata, malamin mata, malamin mata, malamin mata. Kai ne malamin mata.
Ɗan shige. Ba wace takin ɗai rana. Kowa shagali zafi ya jawo mu. Ai ɗan shige baya wawa. Ko ya yi ta ma aikin banza yayi.
A sai nama na shanu, a sai naman awaki. Na tuna da.
Ta aikin Eh, Allah Allah Allah.
Eh.
Ai dama to ai sa aka ce malamai suna da hikima ta ko'ina.
Eh. Yawa.
Ba iya karatun Allah ya ba su ba. Wani malamin ka gan shi ya nema gini ko wani rubutun ba za ka ɗauka zai iya ba.
Masha masha masha.
Ya ce ya tuna dawa.
Eh, an yi fa. Ai.
Sai haka he.
Eh, ai malam tunda kake amfani su kansu shi kansa Garba mai gurasa ba yi da wannan wukar.
Yawa. Ku kuma yi min kife, kai ku kuma kife min shi. Ku kuma yi min kife.
Malamin mata, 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 gan shi malamin mata, malamin mata, ai shi ne malamin mata.
Yau kuma rara ya ka eh. Yawa i. Daga haka shine sai ya barara cikin ƙashin.
Haka.
Hannunka kai. Da in na sare ka ko sannu ba zan ma ba.
Ai shi ma da yake Garba mai gurasa ai an saba yau.
Je ka ka ba su 500 su tafi.
500.
Eh, naira 500.
Godiya muke, godiya muke, godiya muke.
Eh, ku je. Kai ba su 200, rage musu, ba su naira 200.
To, ai musu addu'a.
Eh,
Godiya muke.
Ƙware.
ko kuma kai ku je ai muku addu'a. Eh, ai muku addu'a. Ku je ai muku addu'a. Ai muku addu'a. Su kwaye kayan su su je. Ai musu addu'a.
Malamin mata.
Yawa eh.
Ga wasu sun ce aikinsa kamar yanka na wuƙa. Don farace, don farace, malamin mata. Yaudara ce, yaudara ce.
Yawa.
To, amma man da na je din na sallame suka tafi, to an ban musu kai da ƙafa.
Kai da kafa dan iyayenka, kai da kafa na ce ka ba wani kan ba da shi zami binniya ba. Ba da kan zami binniya. Bismillah ka ce su ba mu kanmu.
Malamin mata, malamin mata, malamin mata, malamin mata.
Kana ina?
Kai ne malamin mata.
Ɗauki wannan.
Wannan?
Eh, je ka gun wannan Sabi'u mahauci.
To,
Ka ce ya ba mu kuɗin wannan. Maza ka siyar mai. Ka ce ya ba mu kuɗin.
Don farace, don farace, malamin mata. Yaudara ce, yaudara ce.
Allah ya taimaki aikin malam. Allah ya taimaki aikin malam.
Malamin
Allah albarka. Allah ya taimaki aikin malam.
malamin mata, malamin
Kaga malam a hakansa kamar ba zai wannan maiƙon ba.
mata, gan shi malamin mata, malamin mata, ai shi ne malamin mata.
Ha. Nan magin ya ɗan isa ko a daɗa.
Komai zai yi sai dai yi wa mata.
Allah ya taimaki aikin malam.
Babu maza a aikinsa malamin mata.
Aha.
Malamin mata, malamin mata, malamin mata, malamin mata. Kai ne malamin mata. Malamin mata. Ga wasu sun ce aikinsa kamar yanka na wuƙa.
Ai. Yawa yawa.
Don farace,
Allah ya taimaki aikin malam. Ah, ashe malam ce. Allah ya taimaki aikin malam.
farace, malamin mata.
Ba da kyau. Allah ya taimaki aikin malam.
Yaudara ce,
Yawa. Ai alhamdulillah. Tayi.
yaudara ce.
Alhamdulillah. To alhamdulillah.
Hem.
Malamin mata, malamin mata, malamin mata, malamin mata.
Alhamdulillah. Kuma ya gasu ko malam? Ya, au ai.
Kai ne malamin mata.
Ai kuma ya gasu ko malam?
Malamin mata.
Kai, wai ko masu balangu ko suna mai da kuɗin su?
Na'am. Eh. Kai, ai da wuya. An dai kuɗin da aka sayi wannan ragon da ne hashashe shine, to fa ba su mai da kuɗin ba. Sai dai a ci hanji su ci kai da ƙafa. Ai malam ashe an tuna da.
Jaka, jaka, tabi,
Au, to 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 to.
Malamin mata, Malamin mata, malamin mata, malamin mata, gan shi malamin mata, malamin mata, ai shi ne malamin mata.
tabi.
Komai zai yi sai da yi wa mata. Babu maza a aikinsa malamin mata.
Hajiya, wannan abin da ya sa na ce ku tsaya a yi wannan hidimar a gaban ku idan ku iya gani, ba abin da ya kai amana a duniya. Kuma in dai aka ce ɗan adam babu amana, ba ɗan adam. Shi yasa na ce ku zo ga ku gani wannan hidimar a yi a gabanku. Domin me? In fita daga zargi, duk da na san ba za ku zarge ni ba.
Malamin mata, malamin mata, malamin mata.
Aminci ne ika ku nan. Amma hajiya, yau ko mai mulki, ko basarake, ko attajiri, ko yaro, ko babba, ko tsoho, ko tsohuwa, in dai aka ce miki wannan babu amana, babu ɗan adam.
Don farace.
Shi yasa na ce ku zo a yi wannan hidima a gabanku ku gani. Kamar maganar da na gaya muku jiya, mun ɗauki wannan kan rago,
Yaudara ce, yaudara ce.
na sa yaro na kwanansa 2 a bakin makabarta ya jira wa tsoho, ba a mutu ba. Sai na tura yarana suka je har gida suka murɗa wuyan wani tsoho suka kashe shi tas. Na ce a je a binne, suka bi shi aka je aka samu gawar aka haɗa da wannan kan ragon da layu aka binne.
Kai ma, wato ranar biyan buƙata ne ba a bakin komai yake ba malam.
Kika ce me?
Wallahi malam.
To, saboda haka wannan nama da kuka gan shi a gabana, ba ma cin nama, ba na cin nama. Ko da kun gana ci, ba ni na ci ba, ci musu zan yi. Ko za ku ci?
A'a.
In kuna so ku yi min bayani in ji.
A'a, malam, ai ba su ce a ci ba ko?
A ba su ce a ci ba, don kuna las ko yajin nan kuka lasa, to yau gidanku zai iya kama da gobara. Kuka ce me?
Akwai ragowa a firij, ma ci a gida malam.
Ma ci a gida.
A in za ku ci ku ci, gobara dai za a yi a gidan.
Malamin mata, malamin mata,
Ku ci sai dai ku ga ba kwano ya kama da wuta.
malamin mata, malamin mata,
Ha. Na'am. Ga Isiyaku, ga Nagaje, ya tajin tajin, ya barwa, ya wuki wuki, ya wuca wuca an boy, ya ila, ya wanga ila.
malamin mata.
To, haka ne? To ba damuwa. Zan musu bayani yanzu. Yawwa. To shikenan, hajiya.
Malam.
Ga gurin da ko ana so ko ba a so sai an danna masa nama.
Ga wasu sun ce aikinsa kamar yanka.
Ko malam har da yaji suke ci su ma?
Masu son yaji suna son magi. Suna son magi. Na'am. Ina za ku samo min askirim?
Askirin ake so ma.
Eh.
Ina yaronka?
A'a, da hannunku ake so ku kawo. Eh, ku haɗo da pineapple. Pineapple.
Guda nawa?
Guda takwas takwas.
Don farace.
Ba mu za mu sha ba.
Na yaron ka malam.
Ku je da kanku. Sun sweet. Ku siyo roba takwas. A haɗa muku da cokali. Ku tashi ku tafi. Ku tashi ku tafi. Don iyayenku.
Eh?
Eh, ku tashi ku tafi don iyayenku.
Malamin mata, malamin mata, malamin mata, malamin mata.
Da a ce aka su dubi girman Allah, su sai butoci a kai masallaci ɗakin Allah, a je a yi sallah a samu lada, ba za su yi ba. Yanzu da ca aka yi za a ɗora su akan layin gaskiya, ba za su bi ba. Da ca aka yi su je su sai buta su sa a masallaci, ba za su yi ba. Amma da yake an ce ratsewa ce, an gayi nan ku ba ku ci ba dan iyayenku, kuma gashi muna narka.
Malamin mata mu ƙaurace shi.
Sai yasa ga nan ƙato.
Malamin mata yana da illa kenan, zuwanmu baya da amfani.
Katan wofi. Katan wofi. Katan wofi.
Jama'a mu koma ga Allah Rabba.
Na daɗi.
‘Yan zubu za su nisanta mu ga Allah, ‘yan uwa mu ji tsoron Allah.
Yaji zaƙi.
An girga na raga. An girga na lodiyo. Rindifa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ashe mafarki nake. Alhamdulillah.
Kai, na ji kana ta ningisi ina ne, me ke faruwa ne?
Wallahi mafarki ne wai mun faɗi zaɓe. Yadda na farka sai na ga ashe mafarki nake.
Alhamdulillah. Alhaji, wallahi ka fara firgita ni, abin nan yana bani tsoro. Ni kar ka je ka zauce. Ka zo a samu wani matsala ko a cikin kwakwalwanka in shiga uku.
Dalla malama. Ya kike mun maganganun kamar habaici? In zauce in haukace fa kenan.
Ina matsayin fatanka zan maka habaici?
To na ce miki na yi mafarki sun ci zaɓe. To ai ba ai shi mafarki ba haka yake ba. Ai an kai yanzu ne mafarki sun ci zaɓe ƙarshen ba ci za su yi ba. Mu ne za mu ci. Mu za mu ci.
Gaskiya ne.
Ai mafarki juyi yake.
Ina so ka san cewa wannan abin da kake yi, Allah ne yake nuna maka dukkan wani abubuwan da kake yi, da ka ɗaura wa kanka wannan muguwar buri. Kai ne baka gidan boka, baka gidan 'yan tsafi, baka gidan 'yan bori. Duk Allah yana nuna maka cewa wannan mulki ba alkhairi ba ne a tattare da kai. Ka da ka ɗaga hannu ka gode masa, ka imani ga Allah, ka yi tawakkali ga Allah, ka sanya dukkan wani al'amuranka ka koma ga Allah, ka yi haƙuri ka tattara dukkan wannan buri ka watsar da ita. Mai yiwa wallahi wallahi in Allah ka tisasa shi har ya baka wannan mulki zai zama maka wani masifa, ya zama maka wani bala'i a tattare da kai. Dan Allah, dan Annabi, ka yi haƙuri ka tashi ka ɗauki ruwa ka yi al'aura, ka yi wannan alaulan, ka yi raka'a biyu domin ka nuna ma Allah cewa ka koma a gare shi.
To gwana ta gwanaye. Da ke kike koya min sallah da sallah?
Kai, in ba koya maka sallah nake ba, ya zama min wajibi ya kuma zama min nauyi a kaina da na gaya maka gaskiya. Kamar yadda ka ɗauki alkawari za ka zauna da ni a matsayin matarka, kuma ya zama min nauyi ne da in gaya maka, kai ma kuma ya zama maka nauyi da ka gaya min gaskiya. Idan ban gaya maka gaskiya ba wallahi amfanin zamana da kai babu. Ba zan so ka faɗa hallaka ba, kuma ba zan so ka kasance a cikin wuta ba. So nake dukkan mu samu tsira daga duniya har lahira tsakanina da kai. Allahumma ajini fi musibati. Ya Allah, ina roƙonka, kai ne tutal mulki mai yasha'una, kai ne mulki yake hannunka, kai ne mai bayarwa, kai ne mai hanawa ya Allah. Wannan mulki ya Allah da mijina ya ƙwallafa rai a cikinsa, ya ɗaukar makansa muguwar buri. Ya Allah, idan ba alkhairi ba ne a tattare da mu, Ubangiji Allah ka miƙa mu wanda ya zama alkhairi a gare sa. Ya Allah, ina roƙonka, mun yi tawassali ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, kakkabar mu da ikonmu, kakkabar mu da dabaran mu, kakkabar mu da dukkan wani abin san mu ya Allah. Ya Allah, duk abin da zai zo gare mu Allah, idan ba gaskiya bace, idan ba alkhairi ba ne Allah kakka ba mu shi. Alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Yaro, me yake tafa da kai?
Kai, a karmakallahu na taho da wata damuwa.
To,
Mahaifinmu he ɗiban kuɗi yake ina ba wa 'yan uwana. Ina tambayan kuɗi sai a ce ka dage da karatu.
babanku baya baka kuɗi, sai dai ya bawa ‘yan uwanka. To yaro, karatu za ka ci?
A
A halaka shi?
halaka shi kuma.
Malamin mata.
Eh mana.
Kawai dai a yi mai abin da zai rinka ban kuɗi kawai.
Ne kawai.
Malamin mata, malamin mata, malamin mata, gaishe malamin mata.
Rike mun nan. Ka yi makarantar allo ne?
Malamin mata, ai shi ne malamin mata.
Tara mun kanka a nan, kan allon nan, tara mun.
Malamin mata.
Wannan yaro he ki ce kan balamar tinkiya? Ƙaba ba.
Malamin mata, gaishe malamin mata.
Yaro,
Malamin mata, ai shi ne malamin mata.
a ba yaro kuɗi. Zai baka kuɗi. Yaro zai baka kuɗi. Mai mujiya! Yaro tashi. Nan, a nan za mu gasa zuciyar babanku, zai rinka baka kuɗi. Ka tashi gobe ka dawo. Maza, gobe ka dawo yaro. Za ka yi ta karɓar kuɗi.
Malamin mata.
Maza!
Malamin mata, malamin mata.
Mata arango! Wata zankai! Simi simi walla! Kalatantan! Zangu zangu fallanno! Mata su! Mata su! Mata su kuku! Mata zangogo! Zangu zangu! Yauwa, wannan bayanin da na yi miki cewa haɗin da zaki, kin gane, da daddare a kwata zaki zuba.
A kwata?
Eh, a kwata.
Insha Allah.
To Allah ba mu alheri. Yauwa yarinya. Yauwa, sai kin zo. Kai, ashe ki hajiya, ki yi haƙuri.
Malam, ba komai malam, ba komai, ai dama sabgar jama'a sai haƙuri.
Sun riga ki zuwa ne. Sun riga ki zuwa kuma sai na sallame su.
Ba komai, ba matsala.
Eh, kaya an kawo?
Malam, kaya ga su an kawo su.
To.
Gashi malam.
Hular ce nan?
Wannan hular ce.
To. Wannan su ne kayan da ya fi so.
A'a, su ya fi ƙauna malam. Ai bai da kaya kamar wa'annan. Ga kuma takalma.
To babu laifi, ba laifi. To yanzu abin da nake so da ke shi ne, wannan kaya mutanen ɓoye ne za su sa.
To malam. Eh.
Sai su yi ɓadda bani duk randa yake ya ji sha'awar yana so ya je ya kula ta kowaye, su kuma aljanu sai su yi mata duka, sai ta ji ba ta san sa.
Eh.
Eh, eh.
Alhamdulillah malam.
Kuma zan baki wani abu wanda shi kuma wannan haɗiya zaki, ƙaramar laya ce, ɗan mitsitsiya, a tuwo zaki haɗiye ta.
To malam. To malam, an gama.
Eh, eh.
Allah ya ƙara lafiya.
Da ya kalle ki zai ji ba wanda yake so sai yake.
Malam, ana ta ƙoƙarin aiki.
Don farace,
An gode, an gode.
A komai. Eh, sai ku zo ku ɗauki fuska.
don farace.
Ka ji maganar da nake faɗa ma?
To wai ni ban gane ba, me kake so ka faɗa?
Wata matsala ce ta taso.
Matsala? To wace irin matsala kenan?
Wannan malamin matan da kaji ana ba labari, kullum matarka idan ta zo wajensa tun safe sai ta kai har magariba.
Wai wannan maganar da kake so ka faɗa min, shin da gaske ne ko kuma a'a ka ƙirƙiri wata magana ce kana so ka zo ka faɗa Saboda ka raba ni da iyalina, don yanzu irin abin da ake fuskanta kenan, wani ya zo ya shiga ya raba ka da iyalinka da ta ka sake ta, ta je ta gama idda, wani ya zage ya je ya aure ta. Shin wannan abin da kake faɗa min da gaske ne, hakan ne, ko kuma a'a kawai kirkira kai? Tsakaninmu da kai ba ɓoye-ɓoye, ka gaya min gaskiya me yake faruwa.
Duba sai ta kai da wannan ba, idan ka je za ka tabbatar da kanka, za ka ga abin da yake faruwa.
Shikenan, zan yi bincike. Idan na tabbatar da abin da kake faɗa ba haka ba ne, duk alaƙar da take tsakaninmu da kai to kotu za ta raba mu da kai.
Za ka
Shikenan, na gode, sai an jima.
Malamin mata, malamin mata, malamin mata, malamin mata, mun gan shi malamin mata, malamin
Gafara dai.
Kai, kai, waye nan?
mata.
Fitowa za ka yi ka ga waye.
Ta ina ka shigo min cikin gida? Na ce ta ina ka shigo min?
Ni dai ka fito sai ka ga waye, sai ka zo mi magana. Ka zo kana daga ciki kana magana, ka fito mana.
A ban gane ba, ca kake in fito, kai waye wai? Kai, kakkai mun rashin mutunci, kakkai mun rashin kunya. Ka kalle ni da kyau ka gani, kuma ka kalli gidan ka ga menene a cikin gidan. Ni na fi ƙarfin ka zo cikin nan gidan ka ce za ka yi min rashin kunya.
Ha ba, ai ni ba za ka yi min barazana da wannan ba. Wannan ni ma in na ga dama yanzu zan iya sa riga ne, wannan tarkacen duk zan iya haɗa su.
Wai ni ban ma gane ba, wai me ya ka aka ma gidan ne?
Abin da kai mun kake so na faɗa ma, to bara na gaya maka, bayani ya same ni cewa mai ɗaki na kullum sai ta zo gidan nan, kuma idan ta zo tun daga safe ba ta fita sai an yi sallan magariba. Shi yasa na zo in ja maka kunne ka kiyaye, mu ba mu za a yi irin wannan shigantakar ba.
Matarka tana zuwa nan gidan sai magariba take fita? A'a, kwana take yi. Zo ka shiga ka je ka duba ta, ko ka ga matarka a nan. Kafa kai min sharri. Na san na tara makiya da ake min hassada a cikin unguwan nan, na san su. Baran gaya ma, kuma tun da ka zo har gidana ka keta ni, kaga kadan nan gobe zan tura ma ita, ba za ka kai gobe ba, gobe za ka mutu.
Ha ba, ai ni ba za ka yi min barazana da wannan ba. Wannan tarkacen duk zan iya haɗa su. Ni dai abin da nake so na gaya maka, ka kiyaye, ka kiyaye. Ba zai yiwu kawai ka zo unguwa kana tara matan mutane kana gaya musu ƙarya da bofi ba. Shi yasa duk macen da ta zo ta ga wannan sai ta zaci gaske ne, da ka gaya mata abu sai ta ɗauka, ashe duk iska ce.
Baka da kunya dama, mai kan kwaɗo, baka da mutunci dama. To ni ma na san ka, ba union kake a bata ba, kai baƙonmu ne. Zan maganin ka sai na halaka ka.
Ai bara ka ji, ai mu da yake Allah ya sa muna da tauhidi a kanmu kuma ya ratsa mu, kai baka isa kai abin da Allah zai ba. Sai kai magani na, me ka isa kai, me za ka yi mun? Ba zan kai gobe ba. Waye kai? Wahayi aka yi ma da ba zan kai gobe ba? Waye kai? Iska kawai.
Kan na tashi.
Baka san waye ni ba ko? To ka kiyaye, ni ba kan walasa ba ne. Idan kana yi wa matan wasu wannan shakiyancin suna ɗaga ma kafa, to mu ba irin mu ba. Wannan gurin idan na ƙara ganin ta, Allah sarki da kai da gurin.
Fita ka ban waje ko in ma rashin mutunci.
Haba, ina tausaya ma, ina tausaya ma, ina tausaya ma, amma na ƙara ji maƙaryacin banza, maƙaryacin.
Fita ka ban waje. Da ka tsaya, da ka tsaya, da ka ga wulakancin da zan yi ma, kuma ba za ka kai gobe ba.
Malamin mata,
Sai na halaka ka. Ka je ka nemi gilashi sai na makantar da kai. Ka je ka nemi gilashi, ido ɗaya zan ma. Kuma ka je ka nemi keken sai na sa ɗan inna ya shaƙe ya taɗe ma ƙafa ƙwaya ɗaya. Zan sa ɗan inna dan iyayenka mara kunya fitsararre.
malamin mata, malamin mata, malamin mata, malamin mata, mun gan shi malamin mata, malamin mata, ai shi ne malamin mata. Komai zai yi sai dai yi wa mata. Babu maza a aikinsa malamin mata. Malamin mata, malamin mata, malamin mata, malamin mata. Kai ne malamin mata.
Damfara ce, damfara ce, malamin mata.